Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa. In ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rasuwa wa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir a wannan Alhamis 6 ga watan Ramadan kuma 6 ga watan Maris. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir dai shine mataimakin shugaban malamai na biyu wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos. Bayan Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayin shugabanta, sai mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, sai shi marigayin a matsayin mataimakin ƙungiyar na biyu.
Ra'ani kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba.
Sheikh Jingir ɗin dai ya rasu ya bar 'ya'ya sama 30 tare da kuma jikoki da dama. Kafin rasuwansa an tsara zai gudanar da tafsirin bana a babban masallacin ƙungiyar Izala na Jibwis da ke kasuwan shanu a cikin garin Bauchi. Amma a ranar da aka ɗauki azumi sai jikin nasa ya ƙi, wannan yasa aka sauya shi, inda Sheikh Salihu Suleiman Ningi, wanda shine shugaban ƙungiyar malamai na ƙungiyar na jihar Bauchi, ya karɓe shi, inda ke gudanar da tafsirin a masallacin na kasuwan shanu.
Ta babban malaminmu, mataimakin shugaban malamai na biyu, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, muna roƙon Allah, Allah ya warkar da shi. Allah ya bashi lafiya.
Amin malam.
Ubangiji Allah ka tashi kafaɗarsa.
Amin malam.
Lallai kamar yadda masu gabatarwa suka gabata, har wayewar garin yau abinda na ɗauka a raina zan yi tafsiri a cikin Ningi.
Allahu akbar.
To amma da safe sai na ji ma'aji ya yi ta kira, kafin ya kira ni ya kira wasu, yace ina ta neman ka tun jiya, malam ya ce ka je ka riƙe karatun a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir kafin ya samu sauƙi.
Allahu akbar.
In ya samu sauƙi sai ya dawo kan kujerarsa, kai kuma dama Ningi aka yi posting ɗinka.
Allahu akbar.
Kuma kai ma ka gabatar da wani wanda kai ma an ka gama, in ya dawo kai ma sai ka koma.
Allah.
Ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki, in ta zo tilas ta ɗauki ransu, mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, gashi yau ta rungume shi, sai ta zo ta raba ta ja shi, ga uwar bata ko hana ba.
Tuni dai aka gudanar da jana'izar malamin da misalin ƙarfe 2 na ranar wannan Alhamis. Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya sa ya cika da imani.
Ba ku gani yadda ake tonar ƙasa, ake saka gawa ciki? Wannan wanda da ganinsa a gurinka aiki ne, baka ma isa ba magana da shi, baka isa ba kai musafaha da shi, baka isa ba ku ci abinci tare da shi, baka isa ba. Yau shine kuka kawo nan, kuka tone ƙasa, kuka saka shi ciki, kuka rufe shi, kuka tafi kuka bar shi. Da wannan isuwar tashi yanzu babu ita, da waɗannan kayayyakin kwalliyan yanzu babu su, da waɗannan abubuwan hawa masu tsada yanzu ba shi ba su, da waɗannan gidaje masu tsada ya baro su, da waɗannan katifu da waɗannan gadaje duk ya baro su, da waɗannan mata, wata mata fi Balarabiya kyau, duk ya baro su. Yanzu ba kowa tare da shi, ba rediyo, ba talabijin, ba waya, ba fitila, ba abokin hira ko abokin hira. Shi kuka bari a wannan wuri.
Wannan tunani in baka yi shi ba, kai wawa ne, kai dabba ce mara hankali. Kawai me ka samu a duniya za ka bari, wallahi wallahi tallahi. Wata isuwa da kake ganin ka isa, ƙarya kake, ajali ne kawai bai zo ba. In ya zo, wallahi tallahi shikenan, ko magana ba ka iya.
Tuku ne, ai walau kuntum mutane fi burujil can daban ne, ‘yan uwa ban ƙarasa ba.
Wallahi wata rana za mu mutu, tsutsotsi ne za su yi ta ci. Ka mace, tsutsa ta sharɓa. Jowana ya mutu, da za a je a tone kabarin wani bayan sati 3 da sanya shi a kabarin, sai kaga tsutsotsin su gungura kashi, su kyankyaso, su waye, duk sun taru a cikin kabarin. Kowa na cin rabansa. Mai cin idonka yana ci, mai cin hancinka na ci, mai cin bakinka yana ci, mai cin al'auranka yana ci, mai huda cikinka ya ɗebo kashin cikinka ya ci, yana ci. Wayo wayo wayo, ɗan adam, kai mai girman kai, kai mai nuna isuwa, motarka ta kai inda ta kai. Wani wata irin mantuwa ce ta banza ta wofi. Wata kariya kake da ita da za ka kare kanka? Babu.
Can a baya akwai gaban ka ya wuce bai dakata ba, in yawan bauta gare ka, Rabbi yayi wani kan ayyuka, wadda yin bautar ya fi ka, ɗaukakar ya sha gaban ka ya wuce bai ko tsaya ba. Mun ji tarihi da ƙissa, annabin Allah da kansa, wadda babu mutum kamar sa, Mustapha an zare ransa ya waninsa ba zai mace ba, wadda zaɓi an ka bashi, shin a ɗauran ko a bar shi, ɗaha don jarum takar shi, sai ya zaɓi a zare ran shi bai bukaci ya dakata ba. Ɗan uwa bar shirya faɗi, ƙyalacin naman faranti, yadda annabi ya yi wa fati, babu mai ikon sabati, duniyar nan bai wuce ba. Da uwa da uba gare ni, sai uban ya mace ya bar ni, tun ina ƙarami ku ganni, sai uwa na ta riƙe ni har na girma ba zan rufe ba. Sai na girma gaban uwana, sai ta kyautata rayuwata, har ta man aure da kanta. Gashi yanzu na rasa ta, ban samu kamar ta ɗai ba, duniyar nan ba kamar ta, shi yasa ina tuno ta, yadda ta yi mini tarbiyarta, sai na ce Allah jikanta sa ta can jannatu rabba. Gashi yau na samu kaina,